بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله a wannan lokaci wanda yake takaitacce za mu yi magana akan wato wasu ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani waɗanda suke kama da juna gurin ma'ana, waɗanda suke su biyu ne kawai a cikin Alkur'ani suke da jumla mafida guda 10, wato sentence 10. A cikin Ƙur'ani babu wasu ayoyi da suke da wannan sai su. Kuma wato su ne Ayatul Kursi, wacce ita ce aya ta 255 a cikin Suratul Baqara, sannan kuma Ayatul Shura, wato aya ta 15 a cikin Suratul Shura. Ita Ayatul Kursi tana magana akan duk gaba ɗaya suna magana akan tauhidi ne, akan ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Ayatul Kursi tana magana akan tauhidi ta ɓangaren ilmantarwa da koyarwa. Ita kuma aya ta 15 ta Suratul Shura tana magana akan wato tauhidi a aikace, bayan an koya kuma sai a zama a aikace. Abinda zaka je ka koya kowane iri ne na rayuwa ko na sana'a ne, sai kuma ka zo kai shi a aikace. To haka ma wannan ilimi wanda ya fi kowane ilimi tsada, da ya fi kowane ilimi muhimmanci, ilimin tauhidi. Ga inda zaka koya kuma ga inda zaka aikata, a koya maka yadda ake aikatawa. Kuma insha Allah za mu ƙirga da ku ga wato yanda kan fasalin wato kirgen ayoyin yake. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kun ga wannan ita ce aya ta 255 a cikin Suratul Baqara. Sai kuma aya ta 15 a cikin Suratul Shura, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa falidhalika fad'a wastaqim kama umirt wala tattabi' ahwa'ahum وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. Na'am, waɗannan su ne ayoyi guda biyu waɗanda muka ambata. Kowace tana ƙunshe da jumla mafida guda 10. Mu za mu fara da ta farko, wa billahi tawfiq. Allah ya ce Allahu la ilaha illahu. Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Me ake nufi da haka? Wasu na cewa idan aka ce la ilaha illallah sai su ce la ma'budu illallah, ba abin da ake bautawa sai Allah, ba abin da ake bautawa sai Allah. To kun ga ma'anar bata cika ba kamar yadda malamai suka ce. Don an faɗi haka Kafirai daban-daban suna bauta abubuwa daban-daban. Na'am. Saboda haka bayani wanda ke cikakke shine la ma'buda bi haqqin illa Allah. Babu wanda ya cancanta bauta masa sai Allah. Babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Duk abin da ake bautawa ba Allah ba, to an yi asara. Wannan ita ce shirka da kafirci, an yi asara. Duk wanda ya wannan yayi asara duniya da lahira. Idan ko mutum ya mutu bai tuba ba, ma'ana bai kalmar shahada ba, to babu shakka ya cika da hanyar da in ya shiga wuta har abada ba zai fito ba. Idan mutum ya mutu akan kafirci shiga jahannama har abada ba zai fito ba, khalidina fiha abada. To shi yasa Allahu la ilaha illahu, Allah shine babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Za a wato mutum zai ɗora hankalinsa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk wani abin da ya zama bauta ne, to ba a fuskantar da shi ga kowa sai Allah subhanahu wataala. Shine kawai cancanta bauta masa, don shine ya halicci kowa da komai. Na'am, shine ya halicci mutum, ya shirya shi, wato ya halicce shi yanda ya ba shi jikin da zai iya tafiyar da komai. Duk abin da Allah ya ce ayi, kowa zai iya. Duk abin da Allah ya ce kar ayi, kowa zai iya bari. Saboda haka a cikin mutane wanda suke da uzuri na rashin lafiya ko tsufa ko wani abu, to shikenan an san sai a ce to ga yanda za ka yi. Amma Allah ya halicce mu, kowa zai iya komai. Allazi khalaqa fasawwa, Allah shine ya halitta kuma ya daidaita dan adam a cikin wato fiyayyar mafi kyawun halitta, kuma ya kaddara wa mutane abin da za su yi, kuma ya shiryar da su zuwa ga tauhidi da ayyuka na gari. Saboda haka shine kadai cancanta bauta masa. Alhayyul qayyum, kuma Allah shine wato rayayye wanzajje. Hai rayuwa ba irin ta abubuwan da Allah ya halitta ba. Rayuwar Allah ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Amma duk wani abin halitta rayuwarsa tana da farko, tana da ƙarshe, sai ya mutu. Kowa sai ya mutu, ko yana so ko baya so, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, dole sai mutum ya mutu. Kuma duk duniya ba mutumin da ya zo duniya yana sane. Kowa ya zo duniya ne lokacin da bai sani ba, balle a ce ya zaɓi iyayensa ko kuma garin da zai zo ko ƙabila ko ina ne ko yaushe, ba wanda ya san wannan. Sai lokacin da mutum ya fara girma, fara hankalta, kuma sai ya fanɗare wa Allah. Lokacin kuma da mutum zai koma zuwa ga Allah ya mutu, abin da shi a kabari, lokacin tashin alƙiyama ya zo, mutum bai sani ba. Babu wanda ya san yaushe zai mutu, ta yaya zai mutu, a ina zai mutu, babu wanda ya san wannan. Amma a tsakiyar hakan halittar da mutuwar, sai ga jama'a sun kama hanyoyi daban-daban. Kunna tara'iqa qidada, sai jama'a su ta bin hanyoyi daban-daban saboda suna ganin a dacewa tana nan. Kun ga babu shakka rashin rabo ne da tawaya. Duk mutum da bai kama hanyar Allah mahaliccinsa, to ya shiga cikin rashin rabo da ta kuma ya tawaye kansa. Kuma shi wato zamantowar mutum musulmi kuma akan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata kyauta ce ta musamman daga Allah subhanahu wataala. Yau akwai wanda su kafirai ne kuma haka za su mutu, akwai wanda su kafirai ne kuma za su suna da rabon su musulunta, akwai wanda musulmi ne kuma amma baya kan tafarki mai kyau, akwai wanda musulmi ne yana kan tafarki mai kyau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa inna sa'ikum la shatta. Shi sa ake son kowa ya ringa yin addu'a ko da yaushe. Yanzu abin da kake faɗa ma kana sallah, ihdinas siratal mustaqim, to ya isa wato babbar addu'a wacce za ta taimaki mutum kuma zai nadama ba. Allah ka shirya mu hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙiya. Amma mutane suna faɗa, wasu ba su san ma'anar ba, wasu sun sani. To wani wanda bai san ma'anar ba, dan mai bai sani ba, kaga baya da sha'awar karatu, baya san kansa, bai san hanyar ta dace ba. Dan duk mutum da bai san ma'anar abin da yake faɗa ba, ya kamata ya je ya tambaya, ya je ya karatu, me nake faɗa. Duk wanda kuma ya san abin ya take, kun ga shi ma ya tauye kansa. Saboda haka duk wanda ya riga ya sani kuma yake aikatawa, shine wanda ya dace. Kana faɗan abin da ya kamata ka aikata shi a aikace, kada ka rinka karyata kanka. Ka ce Allah ya ciyar da kai hanya mai kakkiya, kuma kana wasa da Allah. Kana idda da sallama ka fara shirme, ka fara bin hanyar Allah, ka fara bin hanyar sabo. Ka kaman cewa mutum ba da gaske yake ba kenan, ko ƙwaya ya sha kenan lokacin da yake maganar, ko kuma me yake faruwa. Saboda haka hanyar dacewa ake nema, kowa so ake ya dace. Na'am. To Allah shine alhayy, wanda yake rayayye ba irin rayuwa ta abubuwan da ya halitta ba. Sannan kuma alqayyum, Allah shine yake tsayayye da duk abin da ya shafi bayansa. Allah shi ke tafiyar da rayuwar jama'a gaba ɗaya ta hanyar ta halittar Da azurtawa, da tallautawa, da ba da sarauta, da ƙwace sarauta, da komai da komai. Allah ya riga ya halicci mutane kuma ya tsaya a kansu, shine ke tafiyar da rayuwarsu. Kuma duk abin da Allah ya bayar a tsakaninmu na wani zai iya wani abu, wani zai iya wani wani abu, ko na amfanarwa ko na cutarwa, wannan yana ƙarƙashin jarrabawa mu da Allah yake yi. Allah dama ya halicce mu ne akan jarraba, tunda mu ba mala'iku ba ne. Mala'ikun ga ba sa kan jarraba, suna kan bin Allah kawai sau da kafa gaba ɗaya, ba za su iya fandarewa Allah ba. Amma ɗan adam zai iya bin Allah, zai iya fandarewa Allah. To duk wannan jarraba ce. To shi yasa duk mutumin da yake zaune a cikin mutanen kirki sai ga ya zama mutumin kirki. Kamar yadda muka yi muhadara jiya a wani masallaci nan kusa, duk mutumin da yake zaune a gari na mutanen kirki, ko unguwa ko ƙauye ko kasuwa ce ko makaranta, sai ga mutum ya zama mai kirki. Haka ma idan mutum yana zaune a gurin da ba daidai yake, mutanen gurin ba daidai suke ba, ba su da kan gado, ba su da hankali, ba su da kirki, sai ga mutum ya zama irin wannan. To shi yasa ake son mutum ya zama cewa yana tare da mutanen kirki ko da shi, zama da madaukin kanwa yana kafarin kai. Allah ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kuma gengedi baya ɗaukan Allah, kuma bacci baya ɗaukan Allah. Allah ba wani sakan ɗaya da ya zama cewa Allah yana gengedi ko yana bacci. Wannan sifa ce ta abin halitta. Dan idan mutum bai bacci ba to sai cuta ta kama shi. Dan adam dole sai ya yi bacci, kuma baccin da yake zai ishi jikinsa, ba wai bacci dan kaɗan ba shikenan mutum ci gaba da aiki. Akwai wanda suke yin ayyuka na musamman a rayuwa, sai mutum ya shekara 2 ko fiye da haka baya baccin kirki. To kuma wannan sai ga sai ya tambaye, sai ya amsa masa a ƙarshen rayuwarsa, sai samu cututtuka da yawa na ƙwaƙwalwa ko na jiki haka da sauransu, ko na tunani. To saboda haka komai sai an bashi haƙƙinsa, komai sai an bashi haƙƙinsa. Inda Allah ya halicce mu ɗin nan ya shirya mu, to dan adam yana da iyaka, Allah ko shi ba shi da iyaka. Dan adam yana da iyaka, amma Allah ba shi da iyaka subhanahu wataala. So da haka gengedi baya rikon Allah balle bacci. Lahu ma fis samawati ma fil ard. Kuma duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Allah ne. Lahu ma'ana na Allah ne, Allah ne ya mallake shi, kuma wanda ya bashi, ba wanda ya ɗauko ya bashi ba. Saboda haka duk abin da yake cikin sammai na halittun da Allah ne ya san su, mala'iku da duk abin da Allah ya halitta, da yanda Allah ke saukar da arziki da wayar, duka na Allah ne. Saboda haka Allah yana saukar da abubuwa gwargwadon buƙatar ɗan adam, da duk abin da yake ƙasa na mutane da duk halittun dabbobi da tsuntsaye da aljanu da kowane ƙwari da kowace irin halitta da garurruka da ɓangaren rairayi da yashi da ɓangaren dutsuna da ɓangaren wato tsaunuka da ɓangaren ruwa, tafkuna da kogi da shauransu, duka na Allah ne. Allah ya halicci komai akan hikima. Babu wani abin da Allah halitta babu hikima a kansa. Akan hikima Allah ya halicci kowa. Saboda haka Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Don aka tashi alƙiyama ana ceto, to Allah ya ce waye zai iya yin ceto a gurin Allah ba da izininsa ba? Babu. Duk wanda zai ceto, kun ga wanda zai ceto babba a shafa'atul uzma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne yake da ceto a shafa'atul uzma. Sannan kuma daga cikin bayin Allah ɗaiɗaiku akwai wanda za su ceto, akwai wanda Allah zai sa saboda nagartar su yi ceto. Amma ceton nan da za su yi yana da sharaɗi guda biyu. Yana da sharaɗai guda biyu. Na farko, ba wanda zai iya ceton kowa sai wanda Allah ya ga dama. Dan an ce mutum ya ceto, to ba zai iya ceton kowa ba. Wala yashfa'una illa liman irtada. Haka Allah ce, ba za su ceto ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Na'am. To sannan ko sai da izinin Allah. Allah zai izini? Kun ga man alladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Sai Allah ya izini, sannan ko sai wanda Allah ya yarda da shi. Ba kowa ake ceta ba, ko wanda bai cancanta a cece shi ba. Ya zama wato ya cancanta ta zama a cikin wahala da wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu da wutar jahannama. So da haka wannan zancen ceto yana nan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Allah yana sanyawa a yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da ashafatul uzma, sannan kuma ɗaiɗaikun mutane na gari Allah zai ba su ceto. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake gabansu da bayansu. Duk wani abin da yake na tarihi da abin da yake na yanzu da ake yanzun nan da abin da zai zo gobe, to Allah ne kawai ya sani. Ɗan adam baya iya sanin komai Sai abin da aka gaya masa. Misali, abin da zai samu na tarihi, abin da ya afko, abin da ya wakana a tarihi. Da yawa wanda suke karanta tarihi ko wanda suke ji ko a labarai ko a menene, mutane suna sani. A gari kaza an yi mutane kaza, a gari kaza an yi kaza, an yi mutanen kirki kaza, an yi mutane marasa kirki kaza. Mutum yana iya sanin tarihi gwargwadon abin da ya karanta ko abin da ya ji daga gurin wani. Saboda haka ba za ka iya sanin wani abu sai abin da Allah, sai abin da ka ji, sai abin da ka sani. Wanda kun ga shi Allah ba haka ba ne. Shi Allah ya san komai a cikin iliminsa yake. Saboda haka abin da yake tarihi muna iya sanin abin da muka karanta ko muka ji. Abin da kuma yake faruwa a yanzun nan, to kana iya sanin abin da yake faruwa a yanzun nan a inda kake kawai. Kun ga yanzu muna masallaci, gashi muna ganin abin da ke, kowa yana ganin kowa, an ka ga waya ga wannan, kawai ya ga wannan. Amma abin da ke kan titi kawai a bayan masallacin da ba wanda isa ya gani sai ka fita. Shi kuma wanda yake kan titi yana ganin abin da ke faruwa can kaza, can kaza, duk a ɓangaren da mutum yake sai rin gani. Duk inda ka tafi sai ga abin da ake yi. Za ka iya sanin abin da ake a wata unguwar idan kana nan a wata unguwar, idan aka yi maka waya aka gaya maka, sai wani ya gaya maka, ko kuma wani ya zo daga baya ya gaya maka, ya ce a lokaci kaza ga abin da ya faru. Amma ba haka mutum ba zai iya sani ba. Shi yasa Allah ya rantse da lokaci, muhimmi ne ƙwarai. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kun ga Allah ya rantsa da lokaci. Shi lokaci ya kasu kashi uku ne: abin da ya wuce, da abin da ake ciki, da abin da yake zai zo. Kuma ba wani abu mai mahimmancin lokaci kaman wato bayan abin da ya wuce, kaman abin da yake ake ciki yanzu. Dan a yanzu ne mutum zai amfani da tarihi ya gane cewa yana kan gaskiya, ya ƙara ya gode wa Allah kuma ya ƙara dogewa akan wannan gaskiyar. A yanzu ne mutum zai karanta ya san cewa yana kan ƙarya, yana kan hanyar da ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bar wannan hanyar da yake kai ta ɓata ya koma kan gaskiya. Idan kuma mutum ya riga ya mutu shikenan. So da haka zancen mustaqbal ko da ake cewa future, to wannan rudu ne. Idan mutum ya riga ya ɗora hankalinsa akan future ko gobe bai zai faru gobe ko jibi ko bayan shekara kaza, to wannan mutum ya ɗora kansa abin da Allah bai ɗora masa ba. Allah bai ɗora maka wannan, wannan na Allah, Allah ne kurin ya sani. Kun ga mutane da yawa suna halakar da kansu akan future ƴaƴansu. Kaga mutum yana yin sata, yana ɗiba kuɗin mutane, yana sata wai saboda ya gina wa ƴaƴansa rayuwa mai kyau. Ka gina ƴaƴanka gurɓatacciyar rayuwa, ka gina ƴaƴanka rashin albarka. Akwai hankali a nan? Kullum mutane future, future, gobe ya za mu, ya za a yi, ya ba za a yi ba. To da haka wannan rashin hankali ne. Tana hannun Allah. Ko me, duk abin da zai zo gobe na hannun Allah. Duk mutum a duniya yanzu nan sai mutum ya tafi. Kafin a yi sallar isha sai mutum ya tafi. Ko mutane da yawa za su tafi din. Kafin a yi sallar isha, minti 5 gaba, minti 10 sai ga mutum ya mutu. Ba sai ba shi da lafiya ba, ko a hadari ko rashin lafiya ko sababai da yawa. Ita mutuwa guda ɗaya ce, amma sababan suna da yawa, ba wanda zai iya ƙirga su. So da aka so zancen future ko mustaqbal a daina damuwa da shi. Yawwa, kawai mutum ya shirya gaskiya. An ka shirya gaskiya shikenan sai Allah ya taimake ka. Saboda haka abin da yake faruwa, abin da ya wuce da abin da yake zuwa, Allah ne kawai ya sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kuma ba za su iya kiyayewa da wani abu, ba sa iya kiyayewa da wani abu na ilimin Allah sai abin da ya so, sai abin da Allah ya so. Kun ga misali da Allah ya halicce mu sai san da mu, Allah zai khalaqa fa sawwa, kuma ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Allah shine ar-Rahman mai jin kai, kuma ya sanar da, ya halicci mutum ya sanar da shi al-Qur'ani, kuma ya sanar da shi, ya halicci mutum ya sanar da shi bayani, bayanin komai na ilimi da yanda ake magana. Mutum aka haife shi bai san komai ba, haka zai koyi magana gidansu, abin da ya ji ana yi a gidansu haka zai koya, tashi da wani yaren da yake na gidansu ne. In kuma akwai ina da rabo ya san wasu yaruka, mutum zai sani yare 2, 3, 4, 5 har 10 ma, har fiye da haka ma ana sani. Saboda haka a duniya ne mutum zai san wannan bayan ya girma. Saboda haka to duk wani abu na ilimi na duniyan nan ba wanda zai iya sani sai iyakacin abin da Allah ya sanar da kai. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. A cikin suratul Isra Allah ya ce ba ku wani abu na ilimi ba sai dan kadan. Duk abin da kake gani ana cewa ko technology ko wane ne, loji loji oji ai tayi, to Allah ne ya sakawa da jama'a wannan ragama wannan ilimin. Yanzu nan a cikin sakan ɗaya sai Allah ya riƙe abin da abin shikenan, sai a daina gani, sai a daina ji. Kuma a hakan ma Allah ya tsare abin da baya so kowa ya sani, ba wanda zai iya sani, komai wayansa kuma iliminsa. To shi yasa za ku ga cewa turawa da suka raina mu, muka yadda suka raina mu, suna kawo ƙarerraki iri-iri a rayuwa. Sai mutum ya shiga cikin wani abu ya shekara uku ya dawo, sai ya ce ya ƙirƙiro kaza, ya je ya ta karanta hadisai ko ƙayoyin Qur'ani, Ya gano su abubuwa, sai zai ce ai ya je ya bincike wani scientist, waye scientist menene, sai zo ya faɗa, kuma ƙarya yake yi. A Qur'ani ya gani ko a sunna. Amma saboda an riga jama'a da yawa wasu sun imani da su ma fiye da yadda ake imani da Allah, shikenan sai a ta tafi, ai bature, ai bature, bature, a ce nasara, a ta abun nan, wai abun farin ciki ne, abun burgewa ne, shashanci zo abun burgewa. Dan adam zai ina kirkiro abubuwa da yawa, sun kirkiro kuma, amma akwai ƙarya da yawa a cikin abubuwan da suke faɗa. Na'am, kuma sannan duk abin da mutum ma zai kawo, ai Allah ne, sai ka dai ka ce Allahu akbar, waye halicce shi, wa ba shi kwakwalwar? Kuma yanzu nan sai mutu. Yanzu daga rashin lafiya kamar sai tafiya, sai gudu asibiti gurin likita. Shikenan, kuma likita nan yanzu iya zai iyakacin yadda zai iya, in ya iyakacin ilimin sa ya kure, sai da mutum nan ya mutu, lokacin sa ya zo da ya mutu misali, ko kuma da ransa ya shekara kaza kuma ya kasa warkewa, likitoci su buga sai wallahi sun kasa gane me yake damun sa. Duk kowa ya san wannan magana. Yawa, saboda haka kawai jama'a su yi iya ƙoƙarin su kuma su dogara da Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah to Allah ya isar masa, Allah ya ishe shi. Na'am. To sai Allah ya ce wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wato kursiyin Allah, kujerar Allah ta ishi sammai da ƙasa, ta yalwaci sammai da ƙasa. Ko babu wanda ya san me ake nufi da wani ma'ana, ya kaifiyar ta yake, yanda mutum ya ji haka zai imani da wannan. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, kursiyin Allah ta yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kuma kiyaye sammai da ƙasa da duk abin da yake cikin su baya wahalar da Allah. Yau Allah nake kiyaye komai yan uwa. Yasa kun ga daga mutum ya shiga cikin aljanu sun fada masa, sai a masa ruqya, ai ta karanta ayatul kursi da falaki da nasu, da ga mutum ya farfado. An gane ko? Allah nake kiyayewa. To dusan da Allah zai sa wani aljani ko wani mutum ya cutar da kai ko wani abu, duk jarraba ce da izinin Allah ake yi. Idan Allah bai so ba wanda ya cutar da kai. Yawa, saboda haka da mutane za su suna da yaƙini tabbas da sakankancewa da tabbatarwa, shikenan kowa ya riga ya huta. Ka miƙa wa Allah lamarinka subhanahu wataala, shine al-islam, ai miƙa wuya zuwa ga Allah. Duk wanda bai miƙa zuwa ga Allah ba, shikenan sai miƙa zuwa ga shaitan da ya halakar da kansa, ya halakar da kansa, ya cuci kansa. Wa huwa al-aliyyul azim, kuma Allah shine maɗaukaki kuma wato wanda yake mai girma subhanahu wataala. Duk wani abu da ya shafi, duk wani abu na ɗaukaka, to Allah ne yake a sama. Saboda haka Allah yana da siffofi da sunaye waɗanda suka keɓanta da shi ko kuma yake keɓanta da su. Allah shi kaɗai kawai za a bautawa, shi kaɗai ke da sunaye da siffofi wanda babu wanda yake da shi. To kun ga wannan ayatul kursi kenan. Na fassara ayatul kursi wacce take mai jumla mufida guda 10, kamar yadda za mu ga kuma insha Allah ayatul shura ko kuma aya ta 15 cikin shura. To ayatul kursi tana koya mutum ne ya gane gaskiyar tauhidi, ya gane waye Allah, ya gane yadda zai tsoron Allah, yadda zai ƙara imani da Allah subhanahu wataala. Ita kuma wannan ayar da za mu karanta yanzu tana magana akan yadda mutum zai yi tauhidi nan kuma a aikace. Na'am, mutum zai tauhidi a aikace. Domin Allah yana cewa a cikin suratul Baqara kusa da ayatul kursi, la ikraha fid din. Bayan an gama ayatul kursi Allah ce la ikraha fid din, babu tilastawa cikin addini. Shi addini Allah ya umarci mai da'awa, ba a zuwa a ce mutum sai ya musulunta, ba a faɗa haka, a tilasta mutum ba a wannan, la ikraha fid din. Allah ce qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, dan shi imani nan rabo ne na Allah subhanahu wataala. Musulunci rabo ne wanda ba irinsa. Allah ce qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, haqiqa shari'a ta bayyana daga bata. An riga an faɗi Allah, an faɗi musulunci, ga Qur'ani, ga hadisi, shikenan. Abin da ake so a jama'a bayani, duk ƙarya da ake faɗa da tura suke faɗa ko sauran kafirai a duniya, a ce ƙarya kuke. Wannan wajibi ne a ta faɗa, a ƙaryata ƙarya kuma a tabbatar da gaskiya. Muhimmi ne ƙwarai da gaske ilimi a ƙaryata ƙarya, a tabbatar da gaskiya. A ce mai ƙarya ba haka ba ne, ba gaskiya ka faɗa ba, kayi tufka da wara. Na'am. To sai Allah ya ce ayatu shura ta 15, falidhalika fad'a, yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa baki ɗaya, duk wanda da sahabbai da duk wanda ya zo har ila qiyama, wannan aya ta tabbata akan duk wanda yake da ilimi, duk musulmi ga yanda zai yi. Falidhalika fad'a wastaqim kama umirt wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allah min kitab wa umirtu la a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Ita ce ayatul shura, al-aya al-khamisa ashar min suratul shura. Falidhalika fada'. Allah ya ce da wannan ne zaka kira tauhidi, hanyar tauhidi. Ba abin da aka ce ka kira sai zuwa tauhidi. Musulmi ba shi da wata hanya sai tauhidi. Duk abin da ya saba wa Allah, duk abin da ya saba wa tauhidi, la ilaha illa Muhammadur rasulullah, to ba hanya ka ba ne, kar ka bi. Duk idan ana cikin yunwa ko ana cikin wahala ko ana cikin fandarewa ko ana cikin abubuwa daban-daban na rashin gamsuwar rayuwa, to kada a ɗauko wata ƙarya a ce ita za ta kawo jama'a wato za ta kawo jama'a wato warwarewa. A koma ga Allah, ko menene kai Allah yana nan ina da warwarewarsa. Falidhalika fad'a, ba abin da aka ce ka kira zuwa gare sai tauhidi, ya kai musulmi. Kuma duk ba wanda yake da gaskiyar magana akan wanda ya kira zuwa ga hanyar Allah. Wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah, babu wanda yake da zance mafi kyau kamar wanda ya kira zuwa ga Allah. Shikenan an huta. Wastaqim kama umirt, Allah ce ka daidaita, ka dage, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Kun ga wannan shi ake kira istiqama. Al-istiqama shine malamai suka ce luzumu ta'a, wato mutum ya doge ya lazimci bin Allah subhanahu wataala. Idan ku aka ce ka bi Allah kenan ka kauce wa saban Allah, dan tare suke tafiya. Bayan za a ce kana bin Allah ko kana saba masa, wannan babun Allah ba ne. Allah ya ce wastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka, dage kamar yadda aka umarce ka. A cikin sahihi wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan la as'alu ahadan ghayrak. Qal qul amantu billahi thumma istaqim. Yace ya Rasulullah, ka gaya mun abin da wato ka gaya mun wata magana a cikin musulunci wacce babu wanda zan tambaya sai kai. Sai Annabi ya ce masa ka ce na yi imani da Allah sannan ka daidaita. Shikenan. Kun ga imani da Allah shine dama, shine kan komai, shine babban alheri, babban rabo. Ka yi yadda da Allah shikenan. Me daidaito kuma kasancewa me ya fari me ya baki, ina umarni ina hani, shine a nan ake samun daidaito bayan ka imani da Allah subhanahu wataala. Qul amantu billahi thumma istaqim. Shi kuma mai ahlari cewa yayi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Kun ga shi ayaka a dunkule saboda yara yake koya karatun. Yawa yaro kuma sai an masa yanda zai gane gwari gwari, ko da ke wasu manyan ma sai an masa gwari gwari. Shikenan. Ko da ina yawan faɗa cewa littafan nan da ake kiransa ahlari da ziya da risala da shimawi ba wai littafan yara ba ne kamar da aka ɗauka, littafan kowane musulmi ne. Kowa yana buƙatar hukunce-hukuncen Allah subhanahu wataala gurgurdan ikonsa. Wani komai girman sa level ɗin ƙaramin yaro yake da shi a karatu, saboda haka to ba littafan yara ba ne, littafan kowa ne. Littafai ne na masu rabo wanda suke da sa'a a gurin Allah subhanahu wataala. To shi sa mai ahlari ya ce wa yaqifa inda amrihi wa nahyi, ya tsaya inda aka umarce shi da inda aka hana shi, wannan wajibi ne. Kun ga ya kawo abubuwa da yawa na wajen abubuwa guda 40 ya kawo, da kaman 27 na wajibi da kuma 13 na haramci. Kowa ya san ahlari ko? Na'am. Gashi nan masalan yani wa yajibu alaihi ko hifdhu lisanihi wa hifdhu basarihi hifdhu madarish wa yajibu alaihi wa la yahillahu, ha gashi nan al-ghiba wal kadhib wal gashi nan duk ya kawo abubuwan da suke wajibi da abubuwan da suke haramu. To inda za a ringa komawa ana muzakara akan wannan sai a ji rayuwa ta yi tas, sai a ringa jin daɗi. Kai da kanka kwanta sai ka yi bacci da munshari saboda ka koma hanyar Allah subhanahu wataala. Jikinka ya riga ya ji daɗi saboda kana bin mahaliccinsa subhanahu wataala. Amma idan ka faɗa hanyar Allah sai ka je ka ta shan wahala ko ta ina. Dan wato imani da Allah subhanahu wataala shine wato hanya mai kakkiya wacce mutum yake samun rayuwa mai kyau a duniya da lahira. Rashin imani ko kuma saba Allah sai mutum ya ji shi wani iri ya zama daban. Amma kuma ba dole mutum ya iya ganewa ba. Kai mutum zai ji shi kullum yana miƙa, yana jin nan kaya, nan sai ya susa, nan kaikayi, nan menene, sai ya rasa abin da yake masa daɗi. Alhalin kuma shine ya janyo kansa. Wani zai iya ganewa cewa saboda ya kama hanyar bata, nan kuma zai iya ganewa ba. To shi sa kullum mutum ya in ka dogara da Allah sai ya san da kai komai, ya san da kai duk abin da yake na gaskiya, ya nusar da kai, ya fuskantar da kai akan abubuwan da zaka je ka fuskanta, ka runguma saboda rayuwarka ta kyau a duniya da lahira. To Allah ya ce wala tattabi' ahwa'ahum, kuma kada ka bi son zuciyarsu, kada ka bi soyayyen zuciyarsu, kafirai kenan da munafikai da duk wanda ke kuma mai sabon Allah subhanahu wataala. Dama ko dai mutum yana kan hanyar shari'a ko kuma kan hanyar bata da son zuciya.
Duk sanda ya ga an kauce hanyar Allah, son zuciya ne ke kawo ta. Sai mutum ya ga cewa ina da wata dabara, kuma shaidan ne yake kawo mutane. Shi kuma shaidan ya riga ya faɗa lokacin da ya halakar da mutane, tashi an yi alƙiyama yake faɗa cewa ni ba ruwana nan. Yawwa, lokacin da tashin alƙiyama ya zo ga kowa ya tsuru tsuru. Ya ce Allah ya muku alƙawari na gaskiya, ni ko ne muku alƙawari na ƙarya na saba muku. Haka shaidan ya ce. Ya ce kuma ba ni da wani ƙarfi a kanku, ban da hannu a kanku, ban da ta cewa a kanku, kawai ni na kira ku kun bi ni, ina ruwana. Na ce ka zo kuma ka zo, kai ka zo da kanka, inda ka ki shikenan ba ni zan yi da kai. Saboda haka kuma sai shi ke cewa shi ya kafirce abin da aka haɗa Allah da shi, sannan kuma ke cewa ba za ku iya taimako na ba, zan iya taimakon ku ba. Kun ga ranar kiyama kenan. Kun ga a duniya jama'a sun ittifaki kowa ya zama dan banza, kowa ya fandare wa Allah. To aka je lahira kuma sai kowa ya kalli kowa, kowa na tsine ko na wala kai ka cuce ni, kai ka cuce ni, kai ka zage ni, kai ka matar da ni, wannan kai ka matar da ni, duk kun kashi da amfani. A duniyan nan abubuwa da yawa na rayuwa an yi ittifaki, jama'a da yawa sun ittifaki cewa su tafi akan saba Allah. Saboda ta nan suna da rayuwarsu mai kyau, tana musu kyau da suke ganin tana musu kyau ta duniya. Mutum ya tafi akan Allah ya isa, amma saboda yana da ƙarfi shi ke tafi akan Allah ya isa, kuma bai san cewa Allah ya isa ba. Wani bai da Allah ya isa ba. Wallahi. Yanzu kun ga waɗanda misali suke ganin kamar yanzu a cikin kafirai wanda suke magana akan yawmul hisab, ce aya ta ki ta zo yanzu, suna magana akan fanɗarewa Allah da suka yi, to kuma gashi sun manta da ranar alkiyama, yawmul ranar sakamako. To yanzu da yawa daga cikin mutane ba ma sa tunanin wannan ranar sakamakon. Kawai mutane gaba gadi kawai suke rayuwa su ba ruwan su ba yawmul hisab. Ko matsala ƙwarai da gaske. Sai mutum kawai ta rayuwa kamar rago gaba gadi. Ai duk abin da mutum zai yi komai kankantarsa ya kamata ya ringa tuna Allah. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi wa yas'al al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ولا يرضى لنفسه ما رضيه المفلسون الذين ضاعت أعمارهم في غير طاعة الله فيا حسرتهم ويا طول بكائهم يوم القيامة. Zuwa ƙarshe kun ga amma mai halar ya faɗa, wataƙila ma yana kuka yana rubuta wannan saboda imaninsa. Yace baya halatta ga musulmi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. To ya za a ka san hukuncin Allah? Sai ce ka tambayi malamai, ya tambayi malamai. Kai kaɗai ba za ka sani ba. Amma dai yanzu kun ga an kawo mana shirman wannan social media, mutum sai je ta jin social media ko ya ɗauko Google ko ya ɗauko wace fassara, fassara ba ce karatu ba. Ilimi shine karatu, sai ka ɗauka kuma wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, amma sai da mala'ika Jibril kuma su Qur'ani. Na'am. Saboda haka malam ya ce sai ya tambayi malamai, kuma kowane malami duk wanda aka ce maka malami ne, la ba haka ake nufi ba. Sai ce wa yattabi'un, la wa yaqtadi, barakallahu fik, wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da wanda suke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba sunna annabi ke kai ka koyi da shi, wallahi in kai haka to kai kayo kanka ƙarya, kayo da kanka. Duk wanda ka san ba akan sunna annabi ke kaje ka bi shi, to kai kayo da kanka, ka bata, ya bata kuma kai ma ka bata. Sai ya ce kada ya yadda wa kansa abin da muflisun suka yadda. Su waye su muflisun? Kada ka yadda da hanyar falasasu. Su ne mai su ne wanda ko da sun zo da abubuwa iri-iri a rayuwa, amma ba hanyar annabi suka yi wannan ba. To sai malai ya ce kaga ya wato kaico da damuwarsu, hasra, za su shiga cikin bakin ciki a ran alkiyama in suka ga tilin abin da suka kuma ƙarya ne, an ruguza shi. Kuma ce kaito da kukan da su ringa dogon kuka, kuka mai ƙarfi ran alkiyama. Saboda haka kun ga mutum ba shi da kuka, yan uwa. Qur'ani ya zo 60, hadisai da ba ne da Allah shi mutum zai kuka. Ka je ka san abin da ya dace. Kana cewa ihdina siratal mustaqim, Allah ce da hanya mai kakkiya. To kuma baka san hanya mai kakkiya wacce take ba, sai ka ta tambaya ita ce mai kakkiya, wacce ce mai kakkiya. Amma ka je ka shiga cikin hanyoyi da yawa na bata wanda suka fandare hanyar manzo Allah sallam, kuma kana cewa kai musulmi na gari ne, kana karatu. So da haka jama'a da yawa suna yaudarar kansu, wasu kuma batar da su ake a yaudarar da su, amma kuma in suna da niyya mai kyau daga ba sai Allah ya gana da su. Allah ka ganar da mu. To sai Allah yake cewa subhanahu wataala, kun ga zancen bin san zuciya da yawa a cikin Qur'ani Allah ya kawo da yawa da yawa, ba mu da lokacin faɗan wannan, sai dai alhamdulillah mu ringa tabawa kaɗan kaɗan, ko mu gode wa Allah cewa za mu iya ma tabawa kaɗan din, za mu iya tabawa kaɗan. Dan yanzu inda an dakatar da yawa daga cikin wanda suka sallah magariba Kowa yana ta kallon sa, so ake kawai hada sallah kowa tafi gida, kuma za ka yi. Amma ta kama ka fito ka tafi ko ina sai ka fita neman abinci ko uzuri. Kowa so yake kawai hada sallah ya tafiyarsa. Kuma kiyama tana jiran ka, mutuwa tana jiran ka. Eh? Kuma har yanzu abin da ka sani da saura, amma kawai Allah Allah mutum ke hada sallah saboda ana walƙiya, ana walƙiya za ta kashe ka ne? Yani ko yanzu komai ruwan da ake za mu mutu da mazauna muna karatu za mu mutu. Ko ka fita daga nan ka tafi gida ka riƙe sharaf za ka mutu? Ba wani mun za ka yi. Na'am, saboda haka a ringa kiyayewa yan uwa, barakallahu fikum. Na'am. To sai Allah ya ce na'am, wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Ka ce ya kai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, har da mu kenan gaba ɗaya, ka ce na yi imani da duk abin da Allah ya saukar a cikin littafi, a cikin Qur'ani. Gaba ɗaya, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Kun ga sahabbai kenan, kuma har da mu a cikin su insha Allah. Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi zuwa ƙarshe. Saboda haka to kullum mutum ya faɗa daga baka har zuci, na yi imani da abin da Allah ya saukar. Kenan kaga dai sanda aka maka aya ta umarni ko ta hani sai ka ji hankalinka ya kwanta. Amma yanzu wani daga an faɗi wata aya sai ya tsuru tsuru, baya son ya ƙara faɗa wallahi, saboda abin baya son ya wannan abun. Wanda ga an faɗi wata aya ta haramun, abin da yake a ce wannan abun haramun ne, ga aya ko hadisi sahihi, sai ga baya so. Wani sai masa ya ji haushin malamin ko kuma wanda yake gaya masa, dan mai zo ya gaya masa wannan. Don ga kenan imani mutane yana da saura kenan. Mutum da yake fuskanta Allah da irin wannan yanayin, ai kun ga imaninsa akwai saura wallahi. Mutum yana tawaye kansa ne. Kuma kai kana cewa kana son ka mutu ka shiga aljanna, kana son ka mutu ka haɗu da Allah salin alim. Na'am. Shi sai Allah ya ce wa umirtu la ya'dila bainakum, kuma an umarce ni ne adalci tsakaninku. Haka Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani mutum a duniya. Zalunci haramun ne, kuma zalunci duhu ne kan duhu ran kiyama. Eh, annabi ya ce, Allah ya ce da annabi ka gaya musu an umarce ni ne adalci tsakaninku. Annabi adalci yake yi tsakanin kowa. Yau kuma adalci shine a saka komai a inda yake. Na'am, yana daga cikin rashin adalci a tirsasa mutum ya bi hanyar da ba ta Allah ba, a kai masa wani tsari da ya saba wa Allah kuma a ce sai ya bi dole. Wannan zalunci ne, an cutar da shi. Eh, wanda ya wannan ya cuci kansa kuma ya cutar da wanda ya bi shi. Yasa baya halatta kai a yi wa mutum biyayya a cikin saba kuma halaccin mutum shine Allah subhanahu wataala, baya halatta. Duk umarni da hani da aka ce ayi da biyayya da aka ce a shugabanni da manya da sauransu da malamai, sai a cikin abin da bai saba wa Allah bai saba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In ko ya saba to baya halatta a wannan biyayya, dan halaka ce gaba ɗayanta. Allahu rabbuna wa rabbukum. Allah ya ce Allah shine Ubangijinmu ko shine Ubangijinku. Allah ɗaya ne, an gane ko? Shine ubangijin kowa. A ringa gaya kafirai, dan wanda suke zagayawa suna wa'azi a cikin kafirai daban-daban da maguzawa da kiristoci da shauransu, sai su ringa cewa, sai su cewa Allahnku. Wannan kun ga jahilci ne, shashanci ne. Dama kafirai ne, ba za a cewa kafirci ne, dama kafirai ne. Sai ce Allahnku, akwai wani Allahnku daban, Allahnmu daban? La, Allah ɗaya ne. Allahu rabbuna wa rabbukum. Na'am, Allah shine Ubangijinmu ko shine Ubangijinku, shi halicci kowa. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Kuma ayyukanmu da muke yi masu kyau muna bin tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam suna kanmu, wato da su Allah zai danganta mana a kiyama wannan hukunci da su. Kuma kafirai ayyukanku da kuke yi na saban Allah tun daga kan shirka har sauran saban Allah, da su za a danganta ku. Allah yana rubuta komai, yana nan a rubuce, kullu shay'in ahsanahu kitaba. La hujjata bainana wa bainakum. Babu wata hatsaniya, babu hujja, babu husuma, ba hatsaniya, ba jayayya tsakaninmu da ku, babu. Domin gaskiya ta riga ta fito, an gane ko? Idan akwai gaskiya, gaskiya ta riga ta bayyana, ba zancen jayayya. Kawai in baka bi shikenan ka tafi. Baka bi ka tafi. Akwai daga cikin yan bid'a a Bahrain, akwai ƙasa ana ce mata Bahrain, wasu daga cikin sun santa Bahrain. Daga cikin wasu yan bid'a, gaggagagga yan bid'a sun yi karatu mai ƙarfi na halaka, suka aika wa Sheikh bin Baz a Saudiya cewa suna son su zo su yi munazara da shi, wa debate a TV, satellite TV a duniya gaba ɗaya. Sai ce musu debate? Sai ce to ni dai musuluncin da na imani da shi na cikin kitabu sunna, na san a inda yake. Duk abin da nake buƙata yana cikin alkitabu was sunna wa ala fahmi salaf al umma. In musuluncin ku ya bace muku ne, ku je ku nemo shi da ya bata. Ko ta shafa yaushe za a zo a jayi a tattauna akan me? Kun ce kaza, kun ce kaza. Don ga daga cikin kuskuren da jama'a suka ce malaman ku da malaman ku su ce kaza. Akwai wani malaman ku da malaman su? An kace malaman malamai Musulmi kenan. Amma kace malaman su, wai dai malaman kafirai, wanda kuma ba ruwanka da su, ina ruwanka da su? Ana yin kurakurai da yawa, ko kuma ce ai ba aqidar mu ɗaya ba, wasu wani na kan suna, wani kan bid'a. Ya akhi, aqida, kai ka san ma'ana aqida kuwa? In dai ba aqida ku ɗaya, sai ɗaya musulmi ne ɗaya kafiri. To har yanzu mutane ba san wannan ba. Saboda haka ilimi ya kamata a yi a hankali yan uwa, mutum ya bi a hankali lallaba shiga aljanna, abin da ake so kenan. Amma bai kamata a cikin a tsakanin musulmi ba a samu kiyayya ba ko a ringa faɗa. Wannan ɓata lokaci ne kuma rashin dacewa ne wallahi. Saboda haka Allahu rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum. Allah ya ce Allahu yajma'u bainana, kuma Allah zai tara mu ran alkiyama kenan. Allah zai tara mu gaba ɗaya ya mana hukunci da abin da muka yi. Kun ga Allah zai tara kowa gaba ɗaya, za a haɗu ran alkiyama, kowa za a masa hukunci da abin da yake kansa. Yawwa, kowa ina nan, mala'iku sun riga sun san inda kowa yake. Komai yawan biliyoyin mutanen duniya wanda aka yi ta mutuwa, a halicci wannan, wannan su mutu, wannan a haife su, wannan su mutu. Allah ne kawai san adadin ɗan adam. To haka za a zo a yi tashin alkiyama ɗin nan, ba wanda zai iya guduwa. To shi sa sai na fuskanta ya to amma baran karasa wannan wa ilaihi al-masir, wato makoma tana zuwa gare shi Allah kenan subhanahu wataala. To shi sa duk wanda ka bi hanyar sa to ka bi hanyar da ba ta bullewa, dan gurin Allah ake bullewa wallahi. Komai kana jin tsoron wani ko kunyarsa ko sansa ko tausayinsa ko menene, ka bi hanyarsa ka bar hanyar Allah, to ka cuci kanka, shi ma ya cuci kansa. Hanyar Allah zaka bulle, hanyar Allah zaka bulle. To saboda haka ran alkiyama za a zo gaba ɗaya za a hisabi, babu wanda za a manta da shi. To daga cikin abin da ni na gane sai zama cewa duk wanda suke rayuwa a duniyan nan, ƙasashe daban-daban, garruka daban-daban, tsarin mulki daban-daban a duniya iri-iri, wani ya fi kusa da son zuciya, son zuciyar da ke cikin rayuwarsu ya zama 99 wa 3 arba, 99.9% na rayuwarsu gaba ɗaya son zuciya ne wallahi alazim. Wasu kuma suna bin Allah kace kashi 10 cikin 100, wasu 20, wasu kaza, gashi ne ya danganta gurgurdan rabon jama'a. To sai na duba na gani waɗanda suke rayuwa a daka, suke rayuwa da ka ba san abin da suke ba. Zai zama ka ce ga shugaba akan ina shugabantar mutane, watakila ma haƙilo ya zama shugaban, amma shi da kansa bai san darajar kansa balle ya san darajar mutane. Ba ruwansa da mai maslahan mutane ya za a yi, ba abin da shafi shi da wannan. To irin wannan sai ga cewa babu hukunci a irin wannan garruka, a irin wannan wuraren ba hukunci. Hukunci na doka da ake sai wanda aka raina za a yi wa. Amma akwai wanda in suka komai suke ba abin da za a musu wallahi, sai dai a kiyoma kamar da yara suke cewa. To sai na ga cewa irin wanda suke rayuwa irin wannan rayuwar, irin wannan environment din, suna kuma bin, suna yi wa Allah irin wannan fuskantar, saboda suna rayuwa ne a hargitse, sai ga cewa ba sa nutsuwa su bi Allah yanda ya kamata. Amma wanda za ka gani a wasu garrukan ko ƙasashe suna tsoron gwamnati, suna tsoron hukuma, akwai hukunci, ko kai waye daidai ne, ko abin da kai sai an maka, ba zancen cewa banka mai kuɗi ne ko banka gwamna ne ko minista ne ko wane ne, ko kai waye za a yi maka hukunci, hukunci yana kan kowa. To sai ga cewa fuskantarsu da Allah irin wannan ne. Mutum zai ga cewa to dan adam ma fa yafi ƙarfi na, to ya kuma mahalicin adam? Wallahi sai ga sayin da suke nutsuwa sun fi wanda ba irin su ma nutsuwa. To saboda haka duk wannan ya kamata mu ringa tuna kanmu yan uwa, batun Allah ba wuri ba wayo wallahi alazim, ba long leg, ba long leg, ba cewa wa ka sani, kowa ka sani kai a banza wallahi. Batun Allah shi ke wal waznu yawma idal haqq, mi abin nan mizani ran alƙiyama a gurin Allah gaskiya ce kurin ƙwaya ɗaya, ba kakkaucewa, ba wanda zai maka hanya a gurin Allah, ba wanda zai maka hanya. Saboda haka ya kamata a kiyaye yan wa barakallahu fikum. Insha Allah nan za mu tsaya lokacin kiran sallah yayi. Sai kuma Allah ya hada mu da alkhairi a wani lokacin idan da akwai sauran numfashi a duniya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Da a kiran sallah idan akwai mai tambaya, masu tambaya sai su yi. Na'am. Na'am. Fa insha Allah ya jama'a, abin da nake ɗauke da shi wannan ayoyi guda biyu na faɗa muku, kuma Allah ya sa mu kiyaye mai amfani da su. Idan akwai mai tambaya muna da 'yan mintuna, muna da minti 5 kafin ta da sallah. Akwai masu tambaya sai tambaya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawanci yadda muke kan matsala na aƙida.
Na'am.
Da dama akwai yanzu kamar a environment ɗin za ka ga yanda wasu suke ɗaukar addini, yadda suke Wannan za a iya sa ta a category aƙida ko kuma na fahimta don su
Yanda suke me?
Yadda suke gudanar da addini, yadda suke kamar masu riƙo da wasu
Hanyoyi.
Wasu hanyoyi na zuwa ga Allah ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am.
Wannan matsala aƙida ne ko ya sha bamban da aƙida? Tunda ɗazu na ji kai magana akan matsala aƙida. Akan cewa mutum ko ma kafiri ne ko musulmi ya zo da
Na'am. Kana tambaya akan yadda musulmi suka samu kansu a cikin rarrabuwa, wannan kuma rarrabuwan nan rauni ne da tasgaro da wato tawaya ta kai. Kuma na yi magana akan aqida, akan cewa na yi magana akan kuskuren da wasu ke sai a ce baki da mu ɗaya ba, ko musulmi ne faɗan uwansa ce baki da mu ɗaya, saboda yana kan wannan sunni, wannan bunni, wannan Ahlus sunna, wannan ahlul bunna, sai ce baki da mu ɗaya ba, wannan kuskure ne. Aqida ka la ilaha illallah Muhammadur rasulullah duk ɗaya ne. Saboda haka ba matsala ce ta aqida ba asali abin da kake faɗa, an gane ko? Matsala ce ta bid'a. Dama annabi ya riga ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Aga annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, a lokacin rayuwarsa har ya bar duniya ba bid'a ko ɗaya a duniya. Amma duk sana zai khutbatul haja sai ya faɗa, sai ya tsoratar da mutane, sai ya gargaɗi akan bid'a. Kun san dai khutbatul haja wacce ake yi a masallaci, wacce mafi yawa limamai sun fi ran juma'a ko? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, zuwa ƙarshe nake cewa fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To can kuma a ƙarshe inda annabi yake cewa fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, la ba wannan ba hadisin Irbad, inda yake cewa fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Duk annabi na yawan faɗan bid'a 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 saboda ya san za a yi, an gane ko? To saboda haka kaucewa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ne, amma wannan wanda ya kauce hanyar ba za ka ci baki da kuɗi ba, ai musulmi ne, kuskure ne ake, an gane ko? Kuma kullun da lalama ake ganewa da yawa wanda suka bi hanyar annabi ai ba wai suna son su, da yawa suna da tawili, kuma wanda suka irin wannan za ga cewa ba wai su suka fara yin wannan ba, yaudarar su aka yi, wanda suka kira zuwa ga addini, wanda suka fada a kansu ko a unguwarsu ko a ƙauyensu ko a garinsu, suka tashi a gaban su suke ga masu wannan ƙaryar, suke wa Allah ƙarya da annabi ƙarya, an gane ko? So da a hankali sai ga Allah ya sa mutum ya gane. To shi yasa wajibi ne neman ilimi, ai wajibi ne. Kuma in dai har zuciyarka mai kyau ce, ko da ka tashi a gurin da ake bid'a da fandarewa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya dada kai akan hanyar gaskiya. Wallahi in ya'lamu Allah fi qulubikum khairan yu'tikum khairan. In dai Allah ya san akwai alheri a zuciyarka, to sai ya baka alheri, sai ya baka alheri, sai ya tabbatar da kan gaskiya. Shi yasa ko mutum kullum ya kansa addu'a, Allahumma arinal haqqa haqqan farzuqna ittiba'a, ko Allah ka nuna wannan gaskiya tsantsarta yadda take, ka azurta mu da binta, ka nuna mana ƙarya da ɓata, ka azurta mu da kauce masa. To mutum yana wannan da gaske. To amma yanzu mutum da aka zo aka gaya masa gaskiya akan wani abin da yake ba daidai ba, ce a shi ba ruwan sa nan, kai annabi ne, ko kuma ce ai ni waye, ko kuma tun kafin a ka in ya girma kuma kaga wannan ai ba gaskiya yake nema, wannan bata yake nema. To shi yasa iya daga cikin sunnar Allah a ban ƙasa, kun gane ko, a samu wannan rabe-raben, saboda rabe-raben abin da ya kashi dama gwargwadon jarraba ce da Allah yake mana. Kowa so ake zama yana tafiya, inna sa'ikum la shatta, aikin ku daban-daban ne, ba inda za a ci aikin iri ɗaya ne. Shi yasa gurin umarni sai Allah ya ce da Qur'ani da Sunna, duk sanda aka Allah ya umarce mu ko annabi ya umarce mu, sai aka ce ku yi abin da za ku iya. An gane ko? Zancen umarni kenan. Idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Ba inda za a yi kowa masallacin nan yanzu mun kai 60 wataƙila ko a ce wai kowa imaninsa ɗaya, kowa inda ke karatun Qur'ani ɗaya, kowa inda ke son gaskiya da bin gaskiya da cin abinci mai tsafta gaskiya, ba daidai ba ne, kowa daban yake, an gane ko? Inda kowa ke kauce haramun daban ne. Saboda haka inda kowa ake kai fuskanta gaskiya daban ne. Amma inda mutane suke kuskure ba su da uzuri ko ƙwaya ɗaya gurin barin haramun ne. Dan cewa wa idza nahatukum an shay'in fantahu. Duk abin da na ku bari, kun ga hanuwa ga barin haram wannan kowa zai iya, bai ɗaya ne. Haka Allah ya tsara a duniya. Dan baka da wata maslaha a cikin haram, ko gurin magana, ko gurin aiki, ko gurin support ka taimaka a haramun. Babu wanda yake da hujja, babu wanda zai samu wata mamora sam. Amma batun aiki wannan kowa gurgurdan karfinsa da na jikinsa da imanin zai iya wato tabbatar da wajibi, an gane ko? To saboda haka wannan shine kullum mai taiwa ƴan uwan mu addu'a. Ko abin da yake bani takeici da damuwa a duniyan nan, wai na ga cewa musulmi suna rigima tsakaninsu. Kai ba ma musulmi ba kawai, har malamai ma, wani zagi wancan, raddi maddi, ai ta raddi, ai ta balle social media dai jama'a da yawa sun ɗauka karatu kai wasa ne, me wasa, ai ta raddi.
To me raddi me zaka tsaya kana yi? Ka koyar da jama'a addinin Allah shine abin da yake kanka. Amma raddi yana nan idan an samu abin da ya kamata a raddi akai. Kuma sannan wani abin da za ga cewa akwai kure a ciki, an kaucewa daidai. Wani abin tsakaninka da wani ne ya kamata ka je gidansa ko masallacinsa ko zauna ku tattauna, sai ka faɗa a social media. Dan me za ka gaya mutane tsakaninka da wani, ko tsakaninka da matarka a jika a social media, ko tsakanin mutum da ɗansa? An kama kafar wala. Yau so da haka akwai masail da yawa, akwai abubuwa da yawa wato da a tsakanin jama'a ake warware su, ba kuma ake kawo waje ba. Kuma idan abu ya zama mara kyau ne da kafirai suke misali, ko kuma wasu musulmi suke na hanyar bid'a, to wani abin da ba kowa ya sani ba sai a ƙoƙari a kashe a gurin wannan mutane, kuma kada a bari kowa ya sani. Sai da Umar bin Khattab yana cewa amitul batil bis sukuti anhu, ku kashe abu mara kyau ko barna ta hanyar yin shiru. Yanzu idan abu ya fito sabo daga Turai ko daga America na shakkiyanci na waye, ku yi gumba ruwanku da nan maganar, an huta, bai zo ba balle wani ya sani. Amma a zo a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, ya zama topics a labarai, a yi ta yi, kowa wani sai koya, wani sai to ya ake yi, tunda akwai yan kamsu a cikin ko akwai yan ƙwaya, wani sai ya ake yi, ya ake kenan zai koya. Akwai barayi, in wani abu ne na sata ya je koya ake khalas, dama shi so yake ci haƙƙin wani, ba shi da hankali, so yake samu rashin rabo a duniya da lahira. Wallahu almusta'an. Lokaci insha Allah, to har lokaci ya riga ya to kai ne shikenan ta ƙarshe insha Allah. Me tambaya? Na'am.
Ƙarin haske ne nake son da kuma bayani a kan abin da shi wannan bawan Allah ya tambaya na batun aƙidar.
Na'am. Eh.
Kamar yadda kai bayani cewa wani lokacin matsala ce ta bid'a, amma sai ka dinga nuna cewa kuma sa ga aƙidar
Hmm. Hmm.
kuma kace aƙidar kowane musulmi abin da yake aƙidar asali shine la ilaha illallah.
Haka ne.
Ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To akwai lokacin da za ka ga wani lokacin matsalar da take tsakanin musulmi ɗin ba batu ne na wannan ya kawo ƙari a addini ba.
Hmm.
A batu ne na ita la ilaha illallah.
Hmm.
Cewa shi wani yana ikirarin musulunci amma a zuciyar shi kuma ya yarda cewa yana da akwai wani mutum ko kuma wani wanda zai iya roƙon shi wani abu wanda Allah kaɗai ake roƙo, ko kuma wani abu na ibada wanda Allah kaɗai ake yi, amma shi yana ganin cewa wannan mutumin matsayinsa za a iya wannan.
Ba Allah ba. Hmm. Zai iya fuskantar da shi. Eh, na'am, na'am.
Kaga wannan kana magana ina ga ba matsala ce wadda ta shafi bid'a ba, matsala ce da ita la ilaha illallah.
To ka san duk abin da kake faɗa wannan ƙarin bayani da kake faɗa, sai mu koma abin da malamanmu suke cewa. Kun ga malamai ba abin da suke sai da shiriyar, an gane ko? Malamanmu suna cewa nahnu du'atun la qudatun. Mu masu kira ne zuwa ga hanyar Allah, mu ba alƙalai ba ne. Abin da ya sa mutane suke damuwa da wannan saboda sun mai da kansu alƙalai. Dan bai sa wancan zai ce kaza, dan bai sa wancan zai kaza. Kai ba alƙali ba ne, kai mai kira zuwa ga hanyar Allah ne. Shi yasa sai mutum kaga mutane mutum ce wancan kafiri ne, wancan yayi kaza. La la. Kuma lokacin da aka ce masa ga aka lokacin da yanzu da wani kirista zai gilma ce arnan sai ya ce dan me kace masa arni? Kirista ka ce masa dan me kace masa arni, amma ka ce musulmi ya bi da ka ce masa arni, wannan kuskure ne. An gane ko? So da ka duk abin da mutum zai yi na ɗaiɗaikun mutane na fuskantar da wani abu na ibada zuwa ga wani ba Allah ba, ko kuma yana wa shi a ransa, ba wai a ransa ba ne, a aikace za ga cewa shi wani in ya faɗi magana ta fi ta Allah ko ta manzon Allah, ka gane ko? To wannan kai ba alƙali ba ne, ba za ka damu da wannan ta hanyar ka ringa fallasa abin a cikin karatu ba ko a tsakanin mutane, ko kuma ku ringa gaba da shi, sai ta hanyar sauƙi gurin ƙoƙarin abubuwa su tafi daidai a gane. Kai dai ba bai ka da wannan ba, duk magana ka kuma ta tafiya ne akan gaskiya, akan abin da Allah yake so kurin, an gane ko? Idan kuma karatu ya zo ana cewa kaza kaza haramun ne, kaza bid'a ne, kaza shirka ne, kaza kafirci ne, to wannan shine mafi sauƙi a gyara jama'a. Amma idan kana fuskantar ɗaiɗaikun mutane yanzu ka zama alƙali kenan, kai kuma alƙali ba ne, an gane ko? To abin da ya kamata muke, Allah ya samu dace. Akhwan, barakallahu fikum wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد.
ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.